Ok, ya fi yaro ba ta hanyar aure ba. Daga baya sai ya auri matar da suka samu ɗa ba ta hanyar aure ba da ita, kuma suka haifi 'ya'ya da yawa. Amma shi yaron da suka haifa ba ta hanyar auren ba ya fi masa biyayya. Da kuma an ce ba zai ci gadonsa ba saboda shi an haife shi kafin aure. To yanzu ya zai yi ya kyautata masa yadda shi yaron yake kyautata masa? Sai ya masa wasiya. Kaga kuma watakila wasiya ma tafi gadon yawa, tunda yana da 'ya'ya da yawa, sai ya ce in na rasu a ba wannan 1/3 na dukiya ta gaba ɗaya, ko kuma ya masa wata gwaggwaɓar kyauta yanzu tunda ba cin 'ya'yansa, ya raba dukiyarsa biyu ya ba shi rabi. Na'am? Ai harkar nan tana da wahala. Wata rana bayan magarib sai ga wata yarinya ta shigo, malam, tana kuka da hijabinta, ta tsaya ta gama kukanta. Na ce lafiya? Ta ce wato ita kashe kanta za ta yi, shine ta zo ta nemi shawara. Na ce subhanallah, me ya faru? Ta ce wato ita ba ta da tarihin yadda aka haife ta, ta dai taso a hannun kakarta, kakarta kuma ta yi mata kyakkyawar tarbiyya. Na farko ta sa ta a tafizul Qur'an, yarinyar ta dace Alqur'ani, ta gama secondary school, ta je ta yi NCE. Kowa fitowa yake yana son yarinyar nan saboda kyakkyawar tarbiyyarta da kula da addininta. To sai wani daga cikin dama kun san an zo aure za a ce a je a bincike. To da aka je aka tambayi kakar, ita kakar sai ta ce babanta ya rasu. Sai wani mutum mugu ya riƙe tarihin a unguwar, sai ya lallaɓa ce yarinyar nan kuke nema aure, a wani yarinyar ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Ta kawai sai ta ga mutumin ya daina zuwa, wanda ya gamsu zai aure ta ya daina zuwa. Taitai da shi ya gaya mata dalili ya ƙi, da dai ta matsu sai ya ce mata gaskiya ga labarin da ya samu, kuma shi bai da matsala don ya san ba laifinta ba ne, don da laifinta ne da shari'a ta faɗi abin da za a yi mata, amma da ba laifinta ba ne iyayenta shari'a take hukuntawa. Don ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce ta yi zina ai uwar Annabi sallallahu alaihi hukunta bai hukunta ɗan ba. To saboda haka shi bai da matsala, amma iyayensa yake ji. To shine ita kuma abin ya mata ciwo, shine kawai take ganin kawai ta kashe kanta mana. Nace ba za ki kashe kanki ba ko baki da laifi a gurin Allah. Yadda wannan saurayin nake ga miki haka ne. Shari'a bata ce a yi miki bulala saboda iyayenki sun yi zina ba. Shari'a bata ce a ɗaure ki saboda iyayenki sun yi zina ba. Shari'a bata ce a yi miki tara saboda iyayenki sun yi zina ba. Shari'a bata ce a jefe ki ba saboda iyayenki sun yi zina ba. Ba abin da shari'a ta ce a miki, iyayen da suka yi su ne masu laifi. Ke dai Allah ya kaddara miki ne kin fito ta wannan hanya, amma a shari'a babu abin da za a yi miki. Kuma wannan abin shi ya faru a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan mata da ta ce ya Rasulullah, na samu cikin zina. Annabi alaihi salatu ya ce to ki je ki haihu sai ki dawo. Ta ce yi min hukunci. Ya ce a'a, ki je da ciki a miki hukunci, shi cikin an miki hukunci to ciki shi me yayi, ki je ki haihu. Ta je ta haihu ta dawo. Annabi sai ya ce to in kin an miki hukunci wa zai shayar da yaron? Ki je ki shayar da shi. Ta gama shayar da shi har da gurasarsa ta zo da shi a hannun, alamar ya daina shan nono. Sai Annabi sai ya ce to yanzu ke ce mai renansa, an miki hukunci kuma wa zai kula da shi? Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, a bani ni zan riƙe shi. Sahabi ya ce a bashi wannan yaron zai riƙe shi. Annabi ya ce to zo ka karɓa. Ya zo ya karɓa, aka ce to har yanzu dai kina sa a miki hukunci? Ta ce eh. Ce to a ji a hukunta ta. Bayan mata hukunci, Annabi sai ya ce wa mata ku je ku shirya ta ku kawo gawar ta gaba na in mata sallah. Sai Umar ya ce ya Rasulullah, atusalli alaiha wa qad zanat? Ya Rasulullah, zina fa tai, aka yi mata hukunci kuma za ka yi mata sallah? Yace laqad tabat tawbatan law qusima bayna 70 min ahli Madina la wasi'ahum. Ta yi tuban da da za a ɗauko sahabbai 70 daga Madina, wannan ya ishe su duk su shiga aljanna. Tubanta ita kaɗai zai isa mutum 70 'yan Madina, ba fa 'yan Kano, 'yan Najeriya ba. Yawwa.
'Yan Madina 70 za su shiga aljanna sakamakon tubanta. Yace har ra'aita man jadat bi nafsiha lillah? Ka taɓa ganin wacce ta zo ta sallama wa Allah kanta, ba fa kama ta akai ba, ba ganin shi yasa ba tambaye ta da kika ba, saboda ba kama ta akai ba, ba ganin ta akai ba, ita ta zo da kanta tace tana son hukuncin Allah. Ai wancan ya kawo kansa inda za a yanke masa hukunci, kuma hukuncin na kisa, kuma ya yadda ya karɓa, kuma an mata hanyar da an gudu ma ta ba za a nemo ta ba. Tafi ki fi ki haihu, in ta haihu ta kidawa zai neme ta, je ki shayar, in ta kidawa zai neme ta. Amma da yake imaninta, saboda haka wani zai aikata laifi amma imaninsa sai ya zama ya ƙaru ma sakamakon irin tuban da ya bayan ya aikata laifin. Wani kuma zai yi ibada, ibada sai ta sa masa alfaharin da Allah zai kore shi daga cikin rahamarsa. Wani kuma zai laifi, laifin sai ya sa nadama. Wani laifi ɗaya zai a rayuwarsa amma ya ga duk an karaɗe duniya ana zage sa. Wataƙila wannan laifin ma ya zama shi ne dalilin da Allah zai yafe masa kurakuran da ya. Saboda haka ya ce to, na ce to saboda haka baki na kawo mata kisoshi da yawa don kwantar mata da hankali akan cewa kar ta damu. Na ce damuwar ba taki ba ce, ta al'ummar ce. Al'ummar mu ce idan ka yi laifi ba sa mantawa, sai ranar da za ka shiga zaɓe ko za a yi aure ko kun yi faɗa, sai mutum ya ɗauko wani abu ya ce ai ya taɓa. Yanzu wani haka ya tsaya takara, ashe suna ya taɓa sata akuya. Suna yan firamare suka saci akuya wata mata. Suke wanda yake cewa ɓarawon akuyan za a ba mukami, bayan wata a firamare school ya taɓa, sun taɓa sata akuya wata mata. Kaga tun firamare mutum ya yi abu tun firamare ya manta, wasan yara, san zuciyar yara. To wani shi ya iya riƙe sharri. Dama shi ɗan adam za ka yi alheri dubu ya manta, amma an kai kuskure ɗaya sai ya riƙe, ya ta aje shi a matsayin yana binka da shi, sai ya ga wata dama ta samu ya zo ya ɓata ka da wannan. Nace saboda haka kawai abu canja guri zaki, ki koma inda ba san ki ba, san wannan tarihin ba, ki je can ki rayuwarki. Amma ke tsakaninki da Allah babu wani abu, tsakanin Allah ne da iyayenki da suka je suka yi wannan laifin. Su ma in suka tuba Allah zai yafe musu ya karɓi tubansu. In shi Allah bai rufe wa kowa ƙofar tuba ba sai wanda ya mutu yana laifi. Walaysat tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'at hatta iza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Saboda haka wannan yaron da yake maka biyayya, ka kyautata masa, kai masa alheri, ka kuma ba shi dama ya je ci gaba da rayuwarsa, tunda shi ba zai ci gado ba, kamar yadda in an je kotu dama wanda aka san ba haifa ba kafin aure. Duk da akwai malaman da suke cewa in ka karɓe shi, ka ji an masa takarda, ka shigar da cikin zuriyar ka, zai iya gado. Amma nan kaulin yana da rauni, ba a amfani da shi a kotuna. Shekul Islam yana da wannan ra'ayi. To amma kuma ba za a karɓi wannan ba, wannan kaulin ba za a aiki da shi ba. Shi yasa kawai kai masa alheri a matsayin kawai shi an kyautata masa saboda kyautata da yake maka. Maka ɗauka ka ɗauki ma'aikaci ne ya maka aiki, ka sallame shi fansho da garatutinsa. Ai shi yasa wato san zuciya, rashin bacin zuciya. Ga mutum yana son mace mai ko ai haƙuri lokacin aure yayi, sai a je a taɓar gaza. Yanzu kusa abin da ake ta yi kenan. Duka ya ce an yi ciki an zubar, an haihu a waje, kuma a ce za a zaman aure bayan kowa san kowa dan iska ne. Ta aure zai daraja a gani shi ne ai aure zai daraja. In ka kalle ta ka ce ka za ta ce ai da kai akai. In kuma ita ta yi shi bai ba, ya dinga binta da shi kenan. Shi yasa a dinga danna zuciya ana haƙuri. Ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya jawo matsala har ƙarshen rayuwar mutum, matsala ta tabinsa. Ɗan son zuciyar da za ka yi na minti ɗaya sai ya jawo maka har ƙarshen rayuwarka abin yana damunka. Saboda ka dinga danna zuciya ana haƙuri. In abu ya zo ka tunano girman Allah, sai ka ga abin ya zube maka a rai kawai. Ka tunano ba komai ba ne. Wata ran da ne bayanin Sayyidina Ali nan, aka kashe wa karuwai da yawa kasuwa, suka fito suka dinga kunduma mun a shari'a. Saboda ashe daga baya na gano wani yake ga mu ya ce ai wannan bayanin da kai malam, wato ya kashe wa karuwai da yawa kasuwa. Ni ko bayanin a cikin tafsirin Kurtubi na gan shi, ina jin ko a nan wajen karatun ne ko a ina ne nan bayan. Ashe karuwai sun ji zafi suka ta dura mu a shari'a.
Hawa suka ce za su je su kashe wata, nace a me taimako za ku kashe ta? Ba ni ta zaga ba aka ce to ni ba ma ji ba. Dan mutum ya zage ni sai me? Dan ya zage ni ba wani abu ne. Me wa'azin an zage shi wani abu ne? Shine. Nace abin da BBC suka zo da Amurka suka zo su hira da ni, an ce za a kashe wata malam ta zage ka, nace a'a, ni ban ma san ta zage ni ba, kuma ni ban yadda kowa ya je ya yi wa wani wani abu saboda ya ce min wani abu ba. Kuma abin da na faɗa karatu ne, ba san raina ba ne, ba san zuciyata bace, a rubuce na gan shi, kuma yana cikin tafsirin Qurtubi ƙarƙashin ayar ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun. In kana da Qurtubi a gidanka, je ka ƙarƙashin wannan aya, zaka ga ya kawo magana Sayyidina Ali akai. Kuma shi yayi ne dan ya kashe wa mutane zuciya su fita daga sha'anin abin da ba na halal ba. To shine bayanin ne. To ko me laifin me ne? Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la.